Cin hanci da rashawa matsala ce da ƙasashen duniya, ciki har da namu na Afirka, suka jima suna fama da ita. Ƙasashe da dama sun girka hukumomi kamar irin Coldef a jamhuriyar Nijar da kuma EFCC a makociyar ta tarayyar Najeriya domin yakar cin hanci. Kuma mutane na bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan ayyukan irin waɗannan hukumomi da aka girka.
Idan muka ce nasarori, ai kowa ya ga yadda ita Coldef lokaci zuwa lokaci takan huto domin ta yi bayani game da irin kamen da ta yi na kudade da kuma wato sace-sacen da aka yi game da dukiyar ƙasa.
Ni gaskiya ban gamsu da aikinsu ba, saboda akwai biliyoyin kuɗi da ake cewa an kama da kuma kadarorin gwamnati, ya ake yi da su? Ina aka kai su?
To daura da wannan, ƙungiyoyin fararen hula da ma ɗaiɗaikun mutane sun shiga a dama da su a wajen yaƙar wannan mummunar ta'ada, tare da yin gangami a rana irin ta yau domin wayar da kan mutane game da illolin cin hanci. Idan muka mai da hankalinmu kan ɗaiɗaikun mutane a ƙasar Kenya ga misali, wannan matashin mai suna Morora Kabeso kan bibi ayyukan da gwamnatoci ke yi, inda yake amfani da shafuka na sada zumunta domin sanar da mutane irin yadda aka gaza yin aiki da kuma yin sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Can a tarayyar Najeriya ma, Bello Galadanci, wanda ake yi wa lakabi da Ɗan Bello, irin wannan tsari ya ɗauka. To sai dai shi yana amfani ne da barkwanci wajen bijiro da irin yadda gwamnatoci suka gaza yin aiki ko kuma aka ware maƙudan kuɗaɗe waɗanda suka fi ƙarfin abin da ya kamata a ce an ware. To kan irin wannan salo na yaƙi da cin hanci da rashawa ne da ma ilmantar da mutane kan yadda ake kashe dukiyarsu ya sanya na gayyato Ɗan Bello cikin wannan zaure namu domin mu tattauna da shi. To Ɗan Bello, muna maka lale maraba cikin wannan zaure namu. Kuma kai tsaye za mu so mu ji dalilin da ya sa ka ga dacewar fara yaƙi da cin hanci da rashawa ta hanyar amfani da barkwanci.
Ba zan iya cewa ga dalilin da ya sa na amfani da barkwanci domin wannan hanya ba, amma abin da muka sani shine jama'an mu suna son abubuwa na nishaɗi. Kuma ko a nan makaranta inda nake koyarwa, ɗalibai sun fi saurin koyo idan muka ɗan haɗa abu da nishaɗi da ban dariya. Yana jawo hankalinsu kuma yana riƙe hankalinsu. Saboda haka idan har muna so mu yaƙi da cin hanci da rashawa, babban abu shine sai mun ilmantar da jama'a, sai jama'a sun san asalin me yake faruwa kuma sun ƙoƙari su san yadda ake fahimtar da irin abubuwan da ke faruwa. To shi yasa na ce to ya kamata a ce mun yi amfani da wannan hanya ta barkwanci domin fito da irin waɗannan abubuwa da kuma ilmantar da jama'a yadda su da kansu za su ringa ganewa ba ma sai wani ya gaya musu ba.
Shin saƙon na isa ga mutane har su iya fahimtar inda aka dosa?
Eh, yana isa. Daga farko dai ba sosai ba. Da yake ka san wani sabon salo ne na ilmantarwa, shi yasa daga farko mutane ba su fahimta ba, sai su ringa kamar yadda da abin ko suna ganin abin kamar yadda aka zubo musu shi. Amma daga baya jama'a suka fara koyan, in suka gani sai sun tauna ko sun yi ƙoƙarin faffarɗewa su feɗe, su duba ciki sannan su gane.
To wani tasiri bidiyoyinka na barkwanci da kai domin yaƙar cin hanci da rashawa suka yi? Ba mu misali ko da guda.
Alhamdulillah, babban tasiri ai shine a ilmantar da mutane yadda ba sai wani ya gano irin waɗannan salo na cin hanci da rashawa sannan ya gaya musu ba. A jama'a su da kansu su ringa fahimta.
To a ganinka za a iya kawar da cin hanci da rashawa ko kuma a samu raguwarsa a tarayyar Najeriya kuwa?
Sosai ma kuwa. Babban abin shine jama'a su su ɗauki matakin da hannunsu. Da in jama'a ba su yi komai ba, mutum ɗaya ko wata hukuma guda ɗaya ba za ta iya warware wannan matsala ba.
To madalla, to yayi kyau. To a gurguje, mece ce shawararka ga matasa?
Shawara ta ga matasa shine na farko su daina jin tsoro. Shi tsoro matsoraci baya zama gwani. In ka ga gaskiya ka faɗa.
To madalla, to Bello Galadanci, muna maka matuƙar godiya da ka samu sukuni ka shigo wannan zaure muka kuma tattauna da kai a kan wannan batu.
Ni ne da godiya, Allah saka alkhairi.